العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية. البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya. Sakkwatawa suka ce rijiyar Shehu. A kuma cikin wannan gari na Sakkwato, cibiyar daular Usmaniya ta duniya. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Makasudin shigowa mu Sakkwato a wannan karo, kamar yadda babban shehu malami Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina ya ambata, shine shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, ya ɗebo tawaga ta jigajigan majalisarsa gaba ɗaya. Duk wani oga da boss a ƙungiyar Izala muna tare da shi a wannan wuri. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, yana cikin wannan tawaga ta shugaba. Bayan wannan, babban daraktan agaji na ƙasa baki ɗaya, Injiniya Mustapha Imam City, muna tare da shi a wannan tawaga. Babban shehu malami, dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, sakataren kwamitin ilimi na ƙasa, rijiyar karatu, Dr. Ibrahim Abdullahi Rijiyar Lemo, muna tare da shi a wannan wuri. Shehu malami mai digiri da digirgir da digirdigir, rijiyar karatu shi ma, Dr. Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, muna tare da shi a wannan wuri. Shehu malami mai digiri da digirgir da digirdigir, babban sakatare na kwamitin zakka da waƙafi na wannan ƙungiya, Dr. Abdulkadir Kazaure, muna tare da shi a wannan tawaga. Shugaban working committee na ƙasa baki ɗaya, mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu. Shi ma yana cikin wannan tawaga ta shugaba har zuwa lokacin da muka shigo wannan gari na Sokoto. Ga shugabannin Sokoto da maluman Sokoto da alaramomin Sokoto da 'yan agajin Sokoto da Sokotawa jikokin Shehu, waɗanda iyayensu da kakanni suka yi jihadi, suka ba bid'a takardar sallama, shirka matsiyaciya suka ba ta dismiss letter, bid'a aka mata one bro seven die. Sun fito kwansu da kwarkwatarsu domin taron shugaba. Abin da ya shigo da shugaba shine jajantawa da tausayawa juna da alhini na jarabawa da wannan al'umma ta fada a ciki na rashin tsaro da yadda 'yan ta'adda suke shiga gidaje da garuruwa da ƙauyuka, ana kashe bayin Allah da basu ji ba basu gani ba, ana zubar da jinin bayin Allah da basu ji ba basu gani ba, ana keta alfarmar mata har jarirai basu tsira ba, ana ƙona dukiya da ba san inda take ba, ana kore shanu da awaki da tumaki da dabbobin bayin Allah waɗanda suka yi shekara da shekaru suna tsaururta. Ba wannan ba, kai karan kanka in ba rago ko saniya da za a ɗauka sai a sunkuce ka, a shiga da kai daji, ka ji ana cinikin mutum sai ka ce ana cinikin rago. Ana miliyan 20, ana ku yi haƙuri ku karɓi miliyan 10, suna ba za mu karɓa ba, ku kawo ko ku karɓi gawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babu shakka babbar musifa ce, babban bala'i ne da ya auka wannan ƙasa. Kuma jihar Sokoto da jihar Kebbi da jihar Zamfara da jihar Katsina da jihar Niger suna daga jihohin da wannan matsala ta yi kamari a ciki, duk da cewa sauran jihohin ma ba su tsira ba, amma dai wannan matsala ta yi katutu a wannan area. Kwanakin baya can shugaba ya jagorance mu mun je jihar Katsina, inda aka jajanta aka kuma yi addu'o'i na fatan Allah madaukin sarki ya kawo sauƙi. Shugaba ya ga a matsayinsa na jagora akwai haƙƙi a kansa da ya taso takanas ta Kano ya zo har inda kuke domin ya yi muku jaje, ku san cewa damuwarku shi ma ta dame shi. Ku haɗu ku da shi ku yi ta addu'a da neman taimakon Allah har Allah ya yaye mana wannan matsala. Dukkan matakin da ya kamata shugaba ya ɗauka da majalisarsa na shawarwari ga shugabanni tun daga na jihohi har zuwa na ƙasa, da jami'an tsaro da masu uniform da marasa uniform, da na ciki da na waje, dattawa da sarakuna, shugaba ya isar da irin waɗannan shawarwari na hanyoyin da za a bi su taimaka. Yanzu na Sheikh Habibu ya Kaura shi ma yake faɗin wasu daga cikin irin waɗannan shawarwari. Muna addu'a shi kansa shugaba Allah ya saka masa da alkhairi da ya wannan tunani na damuwa da al'ummarsa. Jiya muna birnin Kebbi an yi taro, hatta yara 'yan makarantar Yawuri da aka samu daman karɓo su jiya su 30, mata guda 5, maza guda 25, waɗanda sun share sama da wata 6 a daji a hannun wayannan 'yan ta'adda, da mataimakin principal ɗin na 31 wanda sai jiya Allah madaukin sarki ya bada dama aka karɓo su. Yau ɗin nan shugaba da tawagarsa da gwamnatin jihar Kebbi, shugaba sai da ya gana da su, ya samu sama da minti 30. Alarama Ahmad Suleiman yana ja masa ayoyin Ƙur'ani, shugaba yana fassara wa waɗannan yara, yana gwada musu cewa su samu ƙarfin zuciya na ɗaukan wannan jarabawar. Kuma sau da dama jarabawa idan ta tsanani, Sauƙi yakan biyo baya, kuma wani lokaci Allah in zai ɗaukaka ka ba zai ɗaukaka ka haka ba, sai ya jarraba ka tukuna kamin ya ɗaukaka ka. Ya karanta wa wa'annan yara ayoyi a cikin suratu Yusuf, irin yadda Annabi Yusuf alaihi salam, duk da kasancewarsa ɗan gata, shi ga shi annabi, babansa annabi, kakansa annabi, amma duk da haka sai da ya shiga jarabawa. Jarabawa sai da ta kai aka jefa shi cikin rijiya, an ɗauka ya mutu, Allah ya tsallakar da shi, ya zo ya shiga fitina ta mata, Allah ya tsallakar da shi, aka mar ƙage aka danna shi gidan kurkuku tsawon lokaci, Allah ya fiddo da shi. Bayan wannan jarabawa kuma sai Allah ya ɗaga darajarsa, sai ga ya zama shine minista mai lura da harkokin tattalin arziki na ƙasar Masar gaba ɗayanta. Shugaba ya ce ba mu san wace daraja Allah yake so ya ɗaga ku bai haɗa ku da wannan jarabawa. Kar ku ji haushin Allah, kar ku yi fushi da shi. Ba baya son ku ba ne, ba baya ƙaunar ku ba ne. Wani lokaci Allah yakan haɗa bawa da jarabawa ma saboda yana son shi, saboda ƙaunar shi. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu. Allah in yana son mutane, gatan da zai musu sai ya jarraba su tukunna. Inna ashaddal bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Waɗanda Allah ya fi jarrabawa su ne annabawa, daga nan sai waɗanda suka bi hanyar annabawa. Ya Allah, wannan jarrabawa da ka kawo mana a Najeriya, Allah ka ba mu ikon cin wannan jarrabawa. Ya Allah, wannan fitina da ka kawo mana, Allah ka yaye mana. Ya Allah, waɗannan da ke azabtar da al'umma, suna cutar da al'ummarka, suna kashe su ba su ji ba ba su gani ba. Mun kai ziyara wa ɗaya daga cikin dattawa a wannan ƙasa, yake cewa daga jiya zuwa yau a wasu yankuna da ya ambata mana, Allah kaɗai ya san mutum nawa suka mutu a wannan yanki, waɗanda aka kashe su ba su ji ba su gani ba. Ya Allah, waɗanda ke wannan ta'addanci suna kashe bayin da ba su ji ba ba su gani ba. Ya Allah, idan a iliminka na gaibi ka san akwai sauran alheri tattare da su da za su iya shiryuwa, ya Allah ka gaggauta shiryar da su. Ya Allah, idan iliminka na gaibi ka san ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah ka shaida suna cutar da bayin Allah, suna azabtar da bayin Allah, ya Allah ka mana maganinsu. Ya Allah ka kauda su daga cikin wannan al'umma. Ya Allah ka share su daga cikin wannan al'umma. Ya Allah, suto-suto na musifa da bala'i da kake da shi, idan ba za su tuba ba, ya Allah ka sauka musu da bala'i. Ya Allah ka tsare bayinka. Allah ka tsare mana alfarmar 'ya'yanmu. Allah ka tsare mana alfarmar matanmu. Allah ka tsare mana alfarmar dattawanmu. Allah ka tsare mana alfarmar malamanmu. Allah ka tsare mana alfarmar iyayenmu. Allah ka tsare mana alfarmar abokananmu. Allah ka tsare mana alfarmar ƴan uwanmu. Allah ka tsare mana alfarmar al'ummar wannan ƙasa. Ka tsare masu cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ko arne wanda bai ji ba bai gani ba, Allah kar ka bari a cutar da shi. Ya Allah, kai mai iko ne bisa dukan komai. Ya Allah, wannan fitina ba mai iyawa sai kai ya Allah. Ya Allah, mun gane kowa ya gaza, ba mai iyawa. Gwamnatin Najeriya ba za ta iya ba. Janaral Buhari ba zai iya ba. Gwamnonin Najeriya ba za su iya ba. Ministoci ba za su iya ba. Sanatocin Najeriya ba sa iyawa. 'Yan majalisun Najeriya sun gaza, ba su iyawa. Sarakunan Najeriya ba su iyawa. Sojojin Najeriya ba su iyawa. 'Yan sandan Najeriya ba su iyawa. Ya Allah, kowa ya gaza, kowa ya gaza, kowa ya gaza, kai kaɗai ka saura ya Allah. Ya Allah, kai kaɗai ka saura ya Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, muna kai kukanmu zuwa gare ka. Ya Allah, ka share mana hawayenmu. Ya Allah, ka kalli bayinka da aka ɗiba aka shiga da su cikin daji.
Suna nan suna kwana a cikin duhu, ana musu barazana da bindiga, suna kwana da yunwa, suna kwana cikin sanyi, ana yi wa mata fyaɗe, ana azabtar da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ya Allah, ka tausaya ka kawo mana agaji. Ya Allah, ka tausaya ka kawo mana agaji. Ya Allah, mun kankan da kai a gare ka, mun kaskantar da kai a gabanka, mun gurfana a gabanka. Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, in baka tausaya mana ba, wa zai tausaya mana? Ya Allah, in baka cece mu ba, wa zai cece mu? Ya Allah, in baka taimake mu ba, wa zai taimake mu? Ya Allah, ka kawo mana gudunmuwa. Allah, ka kawo mana agaji. Allah, ka ceci Najeriya. Allah, ka ceci jihohinmu. Allah, ka ceci jihar Sokoto, ka ceci jihar Zamfara, ka ceci jihar Kebbi, ka ceci jihar Niger, ka ceci Katsina, ka ceci Kano, ka ceci Jigawa, ka ceci Gombe, ka ceci Bauchi, ka ceci Taraba, ka ceci Adamawa, ka ceci Borno, ka ceci Yobe. Ya Allah, kai mai iko ne bisa dukkan komai. Ya Allah, wannan masifa duk inda bata je ba a Najeriya, Allah karka bata ta je. Ya Allah, duk inda masifar nan bata je ba, karka bata ta je. Ya Allah, duk inda masifar ta je, Allah ka dakire ta. Allah ka dawo mana da zaman lafiya. Ya ku bayin Allah, mu tashi da daddare mu ta lallashin Ubangiji, mu kuka, mu kuka, mu zubar da hawaye, mu roƙi Allah madaukin sarki ya yaye mana wannan abu da ya faru. Kaddara ta riga fata, in ji Malam Bahaushe. Allah ya kaddara abin da zai faru sai ya faru. Mu musulmai ne masu imani da kaddara. Idan Allah ya kawo hukuncinsa, ga Allah za mu fara komawa. Kaddara tana cikin rukunan addinin musulunci, tana cikin rukunan imani a addinin musulunci. Wanda bai yarda da kaddara ba, ba musulmi ba ne, saboda Alkur'ani mai girma ya ambaci kaddara, ya faɗi cewa Allah ke hukuntawa, Allah shine mai kaddara yadda abubuwa suke faruwa. Allah rama, a cikin Suratul Mursalat Allah ya ce: "Alam nakhluqukum min ma'in mahin."
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Sai aka gaga.
فجعلناه في قرار مكين.
Zuwa yaushe?
إلى قدر معلوم.
Wa ya kaddara?
فقدرنا فنعم القادرون.
Allah rama, tashi daga nan, je ka Suratul Qamar. Allah ya ce: "Inna kulla shay'in khalaqnahu."
إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Allah rama, bannan je ka cikin Suratul Fussilat. Allah madaukin sarki
Na'am.
ya ce: "Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn."
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Wa ya kaddara?
ذلك تقدير العزيز العليم.
To bannan je ka Suratul Ahzabi, wa kana amrullahi.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
To bannan je ka Suratul Furqan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira.
الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
To je ka Suratul Taha, falabista sinina.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
To bannan je ka Hijiri, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه. وما ننزله إلا بقدر معلوم.
To bannan je ka can cikin Suratul Ra'di, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad.
وما تغيض الأرحام وما تزداد. وكل شيء عنده
بمقدار.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wayannan ayoyin a ina na karanto su, ya ku bayin Allah? Ba ku an samu ba. Daga Gombe na zo da su?
Alaramma ya kawo su daga Kano? Daga ofishin Honorable Commissioner suka fito? Daga ina suke? Waye saukar da su? Akan me suke magana? To ya aka samu wasu marasa imani, marasa tsoron Allah? Wai ƙasa ana fama da bala'i, wayannan manyan maluma suna ta addu'a, suna ta faɗi tashi, shiga nan fita nan. Shugaba umarni ya bayar duk masallatan Najeriya da na Juma'a da kamsu salawat da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya a yi ta alƙanut, Allah ya kawo sauƙin wannan bala'i. Duk inda za a shiga a duniya babu inda wayannan malamai da bayin Allah ba su shiga ba domin ba da shawara ko kai saƙo yadda za a samu sauƙin wannan matsala. Amma kun san abin da yake da ban mamaki? Sai ka samu wani tintiri yana zaune a gida, addu'a ma ya ƙi. In an yi addu'a ma haushi yake ji, me yasa aka yi addu'a? Wai shi ɗan duniya ne. Kun san abin da zai ba ku haushi? Bai da aiki kuma sai zagin wayannan maluman. Maluman izala su ne suka jawo mana wannan bala'i. Maluman izala ne suka jawo? Wane ne ya kawo? Saboda an samu wasu baƙaƙen 'yan shi'a munafukan Allah masu baƙar hula da baƙin ido da baƙar zuciya da baƙar aƙida da baƙar riga da baƙin wando da baƙin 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 baƙin. Yanzu abin da za a yayi da cin kasuwa shine a zagi malamai ƙungiyar izala. Ai su suka kawo wannan gwamnati. Munafikin Allah, me yasa sanda Buhari ya ci zaɓe ba ku ba da sanarwa duk Najeriya cewa 'yan izala ne kadai suka jefa mai ƙuri'a ci zaɓe ba? Munafikin Allah, me yasa ba ku faɗa wancan lokacin ba? Me yasa duk alheran da gwamnatin aka samu a ciki ba ku yi mana addu'a Allah ya mana albarka mu muka kawo ba, sai in bala'i ya zo ne mu muka kawo? In alheri ya zo ku yi mukus, in bala'i ya zo kuma ku ce 'yan izala ne. Da labarin tambaye ku, ƙungiyar izala ƙungiyar mece ce? Ƙungiyar siyasa ce? Ƙungiyar me? Da APC da izala wanne aka fara kafawa? Da PDP da izala wanne aka fara kafawa? Da APGA da izala wanne aka fara kafawa? Da Dirki Didi da duk wayannan jam'iyyun da ake da su a Najeriya, Allah ramma kai ka haddace Qur'ani, wace ka same ta a Qur'ani? Wace aka ambata a Bakara? Ali Imrana?
Babu.
A Nisa'i?
Babu.
Ma'ida?
Babu. An'am? Babu.
Duk waɗannan jam'iyyun gaba ɗayansu, in hiya illa asma'un samaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Wasu ne suka sha shayi suka zauna akan tebur suka raɗa musu suna. To amma ina musifar take? Da labarin tambaye ku, idan ƙungiyar izala da sunan izala muka tsaye da Sheikh Abdullahi Balalau shugaban izala, jam'iyyar mu izala shine dan takara, gwamnatin Najeriya za ta yadda? Saboda ƙungiyar mecece addini ce ba ta siyasa ba. Kenan baka da zaɓi a dokar Najeriya da tsarin mulkin Najeriya sai wanda aka tsayar a wata jam'iyya shi kaɗai zaka yi dangula ƙuri'a. Ko ka ƙi ko ka so, in dai zaka dangwala ƙuri'a wani ya ci zaɓe sai wanda ya tsaya a wata jam'iyya. Baka da zaɓi. Ko kana son jam'iyyar ko baka son ta, in ta tsere ɗan takara in shi kake so ka zaɓa baka da zaɓi sai ka dangula wannan jam'iyyar. Ƙarya nake ko haka ne? Kenan izala ba ta da zaɓi, ɗayan biyu sai dai ta ɗaya. Ko daga yanzu an tsaye da 'yan takara ta yi shiru da kare da doki da alade duk wanda aka dama ma a zaɓa. Amma in ya zama shugaban ƙasa, da mu da makarantunmu da masallatanmu da limamanmu da malamanmu duk suna ƙarƙashin shi. Ko kuma ta fito ta dubi 'yan takaran ta ga tsakaninta da Allah a cikin suwaye mai dama dama, ta dogara da Allah ta ce a zaɓi wannan. Da Allah wanne ne za ta yi a ciki?
Wannan na ƙarshen.
Ta zauna ta shiru. Sai dai an yanka alade ta ce, in an yanka doki ta ce, an yanka jaki ta ce. Ko kuma ta dogara da Allah in ta ga mai dama dama ta ce a zaɓe shi. Idan ta ga mai dama dama ta ce a zaɓe shi, kenan ta zama 'yar wannan jam'iyya. Me ya alaƙa ta da jam'iyyar? Me ya alaƙa ta da shi? Babu da zaɓi.
Dole idan aka tsayar maka ga mai dama dama, mu ce ku zaɓi wannan shi ne mai dama dama, in ba mai ba Allah zai tambaye mu.
Gaskiya ne.
Dole mu faɗa. Idan kuma aka samu matsala, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Abinda muka gani na zahiri da shi za mu yi hukunci. Allah bai ba mu ilimin gaibi da za mu iya hangowa ba. Abinda muka gani na zahiri da shi za mu yi hukunci. Abinda ya bayyana a zahirance, 'yan takara sun tsaya, wane ne tsakaninmu da Allah a zahiri? In mun ce a zaɓe shi za mu iya kare kanmu gaban Allah. Sai mu dubi mai dama dama mu ce shi za a zaɓa.
Ƙwarai kuwa.
Idan mai dama daman nan ya zo, idan an samu alheri shi muka zata, idan ba a samu alheri ba, ba mu san gaibi ba. Idan ka ce za ka zarge mu idan an samu matsala saboda mun ce a zaɓe shi, to idan yi abu mai kyau kuma to ka ba mu makin ɗin, ka yaba mana, ka ce Allah ya mana albarka, in dai kai ba munafikin Allah ta'ala ba ne. Amma idan za a yi abun kirki kai shiru kai mukus, ba za ka ce kaga aikin su Bala Lau, Allah ka musu albarka. Amma da an samu matsala ka ce su Bala Lau sun suka jawo mana. Ka tabbata munafiki ko baka tabbata munafiki ba? Da labarin tambaye ku, kamin wannan gwamnati ta zo, ba ma mai na fashewa a Najeriya ko ba sa fashewa? Tsakanin ku da Allah nake son tambaye ku, tun da Allah ya kawo wannan gwamnati sun ƙara fashewa? Wannan abu ne mai kyau ko mara kyau? Da ba mamai suka daina tashi a Najeriya, kun ji wani ya fito ya ce Allah wa 'yan izala albarka sun kawo gwamnatin da ta hana tashin bamamai? Ko shiru suka yi? Mukus. Oh, amma idan kidnapper ya sace wani kuma nan zunubin namu ne. Amma in hana bam tashi bayan Allah, kamin wannan gwamnati ta zo, in za a yi sallah a masallaci sai an caje mutum ko ba sai an caje ba? Yanzu ana cajewa? Da fa caje har liman an yi wa ladan sata. Ladan ya yi ruku akwai kuɗinsa aljihu, sai ya laluba sai ya ji ba kuɗin, kuma ya san da su ya shigo masallaci. Ashe kuɗin sun lafiya ne a gefe bai ji su ba, sai ya ɗauka sacewa kai, ya wubi ya miƙe tsaye ya ce billahi lazi ba wanda ya isa caji har liman. Da in an tashi caji harwa har liman. Yanzu ana yin wannan? Masallatai sun zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Abu ne mai kyau shi wannan ko mara kyau ne shi ma? Kun taba ji wanda ya ce Allah ya mana albarka mun kawo gwamnati da ta hana caji mutane a masallaci? Oh, sai idan an yi ta'addanci wani dan banza ya ji ya iskanci ya yi ta'addanci, gwamnati ta kasa hanawa, nan zunubin namu ne. Inda ta samu nasara kuma nan babu da lada babu da baki.
Babu adalci.
Akwai adalci a cikin wannan? Kamin wannan gwamnatin ta zo, 2/3 na jihar Borno hannun suwa yake? Yanzu ba kwanan nan an buɗe kasuwar da rabon da a buɗe ta shekara 7. An buɗe kasuwar, an nuna wa duniya, mutane sun dawo suna hada-hada a jihar Borno. Sama da shekara 7 tana rufe. Kun taɓa jin wani ya ce Allah ya mana albarka? To wai me yasa idan an samu matsala a gwamnati za ku zage mu, in an samu alheri ba za ku ce Allah ya mana albarka ba?
Babu adalci.
Duk waɗanda suka karɓi bashin noman nan sun taɓa cewa Allah ya saka wa izala da alheri? Duka waɗanda ƴan fawon nan kun taɓa jin sun ce Allah ya saka wa izala da alheri? Waɗanda suka murƙushe kun taɓa jin sun ce Allah wa izala albarka? To me yasa ba mu ce gwamnati ba ta da matsala ba? Tana da matsaloli, Allah kadai sai ya kasu. Amma abin da nake magana, me yasa sai matsalar ce kadai ta shafe mu, alherin ba za a mana addu'a ba? Kenan ƙarya ake dama, akwai wata baka hasada. An da kibiri da rani ya rasa laifin da yi. Da ya dogon tunani, ashe laifin tun da damuna yi shi. Dama ana da haushin izala, an rasa yadda za a yi a martani sai yanzu. To me kuke tsammani? Kuna jin wannan zai hana idan za a yi zaɓe mu kira yan izala su zaɓe mutumin kirki? Kuna jin wannan shi zai hana? Shi wannan mai zagi a social media, dama shi muka kira muka ce ya zaɓe a wancan lokacin. Suwa muka kira? Suwa da yan izala? Suwa muka kira? Ba ku ne muka kira ba? Kun ansa ko ba ku ansa ba?
Gobe in muka ƙara kira za ku ansa ko ba za ku ansa? Gobe in mun ƙara kira za ku ansa ko ba za ku ansa? Duk wanda a shirye yake in gobe shugabanmu na ƙungiya na ƙasa Sheikh Bala Lau ya ce ga umurni ku je ku zaɓi wane, zai yi biyayya, zai ansa kamar yadda ya yi, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Masu kyamara, ku haska mana saboda matsiyata su ga menene yake faruwa. Za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Kun yi mubaya ko ba ku yi mubaya ba? Za ku yi biyayya ko ba za ku yi biyayya ba? Kai, Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Na rantse da Ubangijin al'arshi, ba za mu kira ku ku zaɓi mutum don ya ba mu duniya ba. Ku saurara, ku saurara. Na rantse da Ubangijin al'arshi, ba za mu ce ku zaɓi ɗan siyasa don ya ba mu duniya ba. Idan akwai wanda ya san naira nawa Buhari ya ba mu muka ce a zaɓe shi, ya rufa mana asiri bai bayyana wa duniya ba, Allah ya tsine masa albarka. Naira nawa ya ba mu? Ba mu san inda ake raba kuɗin ba. Mun je, me yasa muka zaɓa? Iya fahimtar ku kenan shugabannin mu sun kira mu. Bayan ya hau, in akwai wanda ya sanin ya ɗauki kuɗi ya ba mu ya ɓoye, Allah ya isa. In akwai wanda ya taɓa sanin ya ɗauki kwangila ya ba mu ya ɓoye, Allah ya isa. Yanzu muka ce Alaramma Ahmad Suleiman kwamishina, kwamishina na gwamnatin tarayya ne? Na wace jiha? To ina so ku faɗa mun cikin taron wane ne gwamnatin tarayya ta ba kujera ko ta ba matsayi? Wa aka baiwa? Kana ji inda dan duniya muka yi za a kafa gwamnati ba a ba mu kujera ba a zauna lafiya? Da mun yi surutu ko ba mu yi surutu ba? Ka taɓa jin mun yi magana don me yasa ba a ba mu ba? Baya cikin ajandar mu. Damuwar mu al'ummar mu, mu yi ijtihadi tsakanin mu da Allah. Abin da ya bayyana a gare mu mu gaya muku. Mu bar wa Allah, mu dogara ga Allah. Idan mun dace daga Allah, in an samu kuskure ba da gangan muka yi ba, muna sa rai Allah ya ba mu lada ma saboda ijtihadi muka yi.
فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Ina so in tambaye ku, a ƙungiyoyin addini da ake da su a Najeriya, wace ƙungiya ce ta tashi take bi jiha-jiha?